Maganar ɗan tatsi ne da yake furtawa ga baki ita ba hadisi ba ce, sai wadda ke rubuce ita ce hadisi. In ji ɗan tatsi ne. Ku rubuta ku yi aiki da shi wurin ɗan tatsi ne haramun ne, amma ɗan tatsi ne kuma ya yarda za mu iya sa salula mu ɗauki magana ta yi mu kai ma wani ya saurara ya amfani da ita. Ku maganganu a yamma da aka rubuta ku ku amfani da ita haramun ne, amma tashi za ka iya rakodin. Wato gashi ne yanzu suna ta yaɗawa cikin Facebook, suna ta sanyawa cikin WhatsApp, suna ta sanya cikin YouTube. Karatun 'yan tatsi ne sun yarda za a iya ajiye kasa-kasansu da bidiyoyinsu a amfana zuwa gaba. Sai littafan a yamma ne abba za a ashe amfana da su ban ji ɗan tatsi ne, kuma jahilai suna tabi suna ganin daidai ne. Ɗan tatsi ne idan ka ɗauko littafi ka karanta sai ce wannan maganar da ke rubuce haram haramun ne, amma tashi da yake furtawa ita halakci. Kuma jahilai suna tabi wai sun aza maganar da aka furta ga baki tana da bambanci da wadda aka rubuta a littafi. Ai duk magana ce ai, da ta rubuce da ta ga baki duk magana ce. Wadda ke halal halal ce, wadda aka rubuta ta halal halal ce, aka rubuta haramun haramun ne. Wadda aka furta ga baki ta halal halal ce, wadda aka furta ga baki ta haramun haramun ce. Idan mai karatu yana wa'azi, idan ya ɗumumuwan shi na bayani sai karanto aya, to yanzu ya karanto aya daban, magana Allah ce, shi da kai ne ya san ita daban, magana shi daban. Haka mai rubutu idan yana rubuta cikin littafin shi sai ya bayyana ƙausaini, sai ya nuna maka wagga aya ce ba magana ta bace, sai ya rubuta aya alkur'ani, sannan ya rubuta surar da ya ɗebo aya, ya rubuta rakamin aya ko ta nawa ce, ya kin ya ci gaba da maganganun shi, da ya nuna maka magana Allah daban tashi daban. Haka kai ma ɗan tatsini da kake furtawa, idan kai maganganunka sai ka karanto aya, ka ganar da mutane wagga aya magana Allah ce, wanga bayanan da na ƙara kun maganganu na ne. Mun fafata da wani ɗan tatsi ne cikin wani guruf, wato na ce mashi jahilci ne, kafirci ne cewa magana annabi haramun ce, aiki da magana annabi haramun ne. Sai ya yi mini vocal guda shida, amma cikin vocal kin, ma'ana voice, wato vocal guda kaɗai ke da kwai aya alƙur'ani a ciki, amma duka biyar maganganun shi ne. Sai na tambaye shi, kai ɗan tatsi ne, ba ku ne ba waɗanda ba ku aiki da komi sai alƙur'ani? Ya ce e, shi su ne. Sai ce yanzu cikin vocal kin ga naka guda shida, guda ɗaya ka karanto aya a ciki, guda biyar duka maganganunka ne. To zan na maganganun naka vocal biyar su ma alƙur'anin ne? Yanzu idan na bi su alƙur'ani na bi, vocal kinka guda biyar ga su nan, in na bi su alƙur'ani ne na bi, koko maganganunka ne na bi, koko maganganunka su ma alƙur'ani ne? Dole ya ce ba alƙur'ani ba ne. To in alƙur'ani kaɗai za mu bi kamar yadda kuka faɗa, ba ka da izinin ƙara kalma ɗaya tak daga fasarar alƙur'ani, ni ma ba da izinin ƙara wata kalma ɗaya tak daga fasarar alƙur'ani. Sai ce ai bayani ne. Sai na ce na'am, sai kai ɗai ke da izinin yin bayanin alƙur'ani, shi wanda aka saukan ma alƙur'anin bai da izinin yin bayani. Sai kai bayanin ka ke halal, bayanin Annabi Muhammadu haramun. Sai kai aya sai magana Annabi alƙur'ani ya haramta, amma kai banda taka, kai taka halal ne. Sai alƙur'ani Annabi Muhammadu aka haramta ma ƙaro wata kalma wadda ba alƙur'ani ba, amma kai kana da izinin ƙaro wata kalma wadda ba alƙur'ani ba. Ɗan tatsi ne. Yawa masu albarka, kun jiyan da abin yake, da aka jahilci ne baƙi ƙirin. To mun ji alƙur'ani bai haramta rubutu ba, to kai ɗan tatsi ne, tunda alƙur'ani bai haramta rubutu ba, ya aka yi ka haramta mana? Baka san ba wato haramta halal kafirci ne? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
Ko suna da wasu abokan tarayya ne da suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini ba? Lima tasifu alsanatukum hadha halalun hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba. Kar mu ji ku kuna furtawa da harshenku, kuna wannan halal ne, wannan haramun ne, da mun diba cikin Alƙur'ani babu inda kuka ce halal ba inda Allah ya ce halal, inda kuka ce haram ba inda Allah ya ce haram. Yanzu cewa aji littafai haramun ne, karanta littafai haramun ne, wai dan suna rubutattu. Amma ku yin maganganunku na baki wai shi ba haramun ba ne. Kun aza magana ta baki da rubutacciya bambanci gare su. To ko dan suna rubutattu, shi rubutaccen abu haramun ne? Akwai aya da ta ce kar a yi rubutu, yin rubutu haramun ne, ɗan tatsi ne? Tun muna yara, wato ‘yan tatsi ne na farko 1984, 1985 da 6. ‘Yan tatsi ne ke karanto mana: فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Nace to, wannan aya ba ta haramta yin rubutu ba wanda ba Alƙur'ani ba. Sai na ɗauko littafin ƙawa'idi, ni kai ma malamin da ke karanta mana wannan aya, wato wailul lillazina yaktubuna alkitaba, azaba ta tabbata ga waɗannan yaktubuna alkitaba. Tun daga nan jahilci ne. Alkitab an samu shi alif wal lam. Kenan wato abin nan littafin sananne ne. Azaba ta tabbata ga waɗannan yaktubuna alkitaba da suke rubuta wannan littafin. Wato suke rubuta mi? Alkitab, ba a ce kitaban ba ko kitabun. Balle ka ce kowane littafi zai shigo ciki. Waɗanda ayar Alƙur'ani ta zarga, an san ko su wane ne, abin wanda suke rubutawa an san ko menene. Suke rubuta Attaura. Alkitaba littafin sananne ne da Yahudawa ake. Suke rubuta, suke yin rubutu, su jingina shi ga Attaura, sanannen littafi gashi nan su ce Attaura ce. Bi aidihim, da hannuwansu su Yahuda suke yi. Thumma yaquluna, sannan sai su ce, kaga ba thumma taquluna aka ce ba, yaqulun, magana Yahudawa ce. Hadha min indillah. Idan suka rubuta ce wannan daga Allah ne, Attaura ce, ga alkitaba nan littafin sananne ne. Hadha min indillah, hadha min at-taurati. Shi ma daga Attaura ne, alkitab wannan da kuka sani Attaura. Na ba ɗan tatsi ne cewa wannan ƙawa'idi ne. Muka ɗauko karatu tun daga farko har muka sauka tare da shi. Na ce, don Allah gwada mana inda mai ƙawa'idi ya ce haza min indillahi. Babu. Na ce, kaga da mai ƙawa'idi maganganun shi ne. Tun farko har ƙarshe bai ce magana Allah ba ce. Ita kuma aya tana zargin waɗanda suka yi rubutu suka ce daga Allah yake. Kenan in kana da izinin ka yi rubutu ka ce magana ta ce, ka yi rubutu ka ce magana Imamu Malika ce, magana Imamu Shafi'i ce, baka ce su Allah ba ne, baka ce maganarsa magana Allah, baka ce kai magana ka ta Allah ba ce. La, kai da kanka ce kai ka faɗa ko malam wane ya faɗa. Inda malamai masu littafai suka kai ga har sun yi ku tsoron Allah ku yan tatsi ne wurin kiyaye kar su yi ma Allah ƙarya. Idan suka kai ga magana Allah, za su bayyana ƙausaini su kawo aya, su ce cikin sura kaza take, shafi kaza, wani bi ma har shafi sai sun sanya raƙamin aya na kaza, su ce Allah ya ce kaza, manyan malamai suka fasarta ga aya suka ce kaza, ulul amri na ɓangaren Alƙur'ani, ahlul ilmi, a'immatu tafsir, a'immatu tafasiri.
Manyan malaman duniya masana Alƙur'ani wanda aka yi su suka yi kowa duk wani wasu 'yan adam da aka yi a duniyance, a duniyar ilimi na musulmai, babu wani su 'yan adam da suka san fasara Alƙur'ani kamar waɗannan manyan malamai, in ka cire wato sahabbai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sa ce duka manyan malaman duniya tun daga ma'aiki har sahabbai har tabi'ai har a'imma, duka ga yanda suka ce ma'anar sheki. Su masu littafin haka suke yi wa. Da haka ba su yin ma Allah ƙarya su ce kaza ce Allah ya ce, ba su yin haka nan. Da haka aya tana zargin wanda ke yi ma Allah ƙarya ne, Yahudawa masu yin ɗumumuwa su ce cikin Attaura ne, Attaura ce. Ya yi kirma kirma ce ina mai ƙawa'idi ya ce haza min indillah, babu. Na kai wa masu albarka. To da haka kenan tun da babu aya ko guda ɗaya da ta ce kar mu yi rubutu a cikin Alƙur'an, da ta haramta yin rubutu, sai ma inda aka ce a yi rubutu. Kenan da malamanmu a'imma na duniya suka yi rubutu, umarnin Allah suka bi, sai ma sun samu lada. Faktubuhu falyaktubu katibun. Hamma ƙwararru masu rubutu, Alƙur'ani ya ce akwai su, katibun, marubuta. Kuma Allah ya musu kashe su yi rubutu, kai ɗan tatsi ne. To da idan ka haramta yin rubutu sai ka kafirta. Allah ya ba da umarni a yi rubutu, ya ce ana yin rubutu, yin rubutu halal ne. Idan ɗan tatsi ne ce mai yin rubutu da muka yi mun yi halal, sai shi kafirta. Da haka nan ‘yan uwa masu albarka, to kun ji yin rubutu halal ne. Shi ya sanya da yake ba haramun ba ne ba, aka rubuce maganganun manyan malamanmu na duniya, su suka yi mana bayanin dalla-dalla yanda addininmu yake, yanda aka yi shi tun lokacin ma'aiki, wato haka ake yin shi, haka musulmai suka san ake yin shi, haka suke yin shi, wanda ma ke da ijma'i cewa ga abin duk musulmin duniya ba su saba ba wurin haka ake yin shi. In ma akwai saɓanin ce ga inda aka yi saɓani. To a musulunci ba ka da izinin yin saɓani sai inda ke da saɓani. Ba ko ina ba ne ake yin saɓani. Shi musulunci yana da tsari. Sai inda musulunci ya ba da izinin yin saɓani, to nan ne kaɗai ake yin mi, nan ne kaɗai ake yin saɓani. Naka ‘yan wana masu albarka, e ba malamai ba, ba Annabi Muhammadu ka ce ba aiki da maganar shi, yanzu mun ga ƙarya ne. Malamai ma gashi nan ana aiki da maganar su, ana aiki da rubutun su. Yin rubutu ba haram ba ne, da magana ta baki da ta rubutu ba su da bambanci. Inda aka yi, in kai ƙarya a rubuce ƙarya ce, in kai ƙarya da baki ƙarya ne. To tsaya ka ji, hatta wato abin nan ne, hatta mutane ma da malamai ba malamai ba cikin musulunci Allah ba su umarni za su iya yin magana, suna da tacewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qimu shahadati lillah, ku tsai da shaidu domin Allah. Kai ɗan tatsi ne ka ce ba mai ikon ciya tak a cikin musulunci, ya za mu tsaye da shaidu ba a magana? Ita ma tsaye da shaidun tilawa ce, don kasan ɗan tatsi ne kai addinin musulunci ba a da ikon yin komi sai tilawa. To tsaye da shaidu magana ce za a yi, a ce ku yi shaida a kan kaza, daga yau ku shaida, da za ake neman su zo su ba da shaida, su zo su ba da shaida. Kaga ba sai malami ba, wato inda mutum adali ne zai iya mi, zai iya shaida. Allah ce wa amruhum shura bainahum, su musulmi al'amarin su shawara ne tsakaninsu. Ɗan tatsi ne shawarar ma tilawa ce, shawara tilawa ce ita ma. Idan musulmi suka zo suka yi shawara, Allah ne ya ce su yi, kasan ka ɗumumuwa ne za su yi, wanga ya kawo ra'ayi ne, wanga ya kawo ra'ayi ne, sai su tsaya su ɗauki mataki ce to abu kaza ke daidai. Allah ya ce musulmi ma suna da ikon su yi maganganu, kuma musulunci ne ya suka yi, Allah ne ya ce su haka nan. Ɗan tatsi ne ka ce ba a yi, ba ma musulmi ba su yi magana, Annabi Muhammad ma baya da ikon magana, in ji ɗan tatsi ne. To yan wana masu albarka, ɗan tatsi ne ƙarya yake. Kai tsaya ma ku ji. Allah subhanahu wata'ala ke cewa Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Miji da mata idan suna rashin jituwa, kuka ji tsoron wato rabuwa tsakaninsu da saɓani mai tsanani tsakaninsu, ku turo wani mai yin hukunci daga ɓangaren mijin da wani mai yin hukunci daga ɓangaren mata, su zo su yi sulhu. Matuƙar dukkaninsu wato sulhu suke nihi, kyautata al'amura suke nihi, Allah zai ba su dacewa. Idan ana rigima ma'aurata, aka ce wato ɗan waliyin wakilin ango ya zo, waliyin amarya ya zo, su zo su yi sulhu. Ɗan tatsi ne, su zo su yi tilawa ko? In suka zo, don cikin musulunci ba a da izinin yin komi sai tilawa. Ga kuma Alkur'ani ya ba da aiki, ga wani aiki nan da za a yi. Har ma yanka suwa ne za su yi, kuma ba tilawa ba ce, ɗan tatsi ne, ba tilawa ba ce za su yi, kuma Alkur'ani ya sa su aikin. Yanzu mun gane wannan? To da aka yanwa masu albarka, abu na gaba. Wato kai ba ma wannan ba, har ma wato abin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man abin nan, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithla ma qatala minan na'am yahkum bihi dhawa adlin minkum hadayan baligal ka'aba. Wanda ya ta aikin haji kar ya yi farauta. Idan ɗaya daga cikin ku ya kuskure ya yi farauta ya kashe wato dabbar daji, to Allah subhanahu wata'ala ke cewa to yahkumu bihi zawa adlin minkum, wato ma'abuta adalci daga cikin ku su za su yanke hukunci. Hadayan baligal ka'aba, su za su faɗi irin hadayar da za ka yi, wato kuma kar ka yi hadayar sai ka je wato inda ake yanke hadaya. Da aka taƙaice, wato yahkumu bihi zawa adlin minkum, masu adalci daga cikin ku su za su yi hukunci. Aiki ne Allah ya sa a yi. Suwa za su yi aikin? Kawai in dai suna da adalci cikinku, su za su yi hukunci, in ji Alƙur'ani. Yahkumu bihi, ita ma tilawa ce, ka san kuwa za su yi hukuncin? Idan ka kashe zoman daji, aka ce an ba da izini masu adalci cikinku su faɗi irin dabbar da za ka yankewa ta zama madadin zoman daji da ka kashe. Idan ka kashe wato wani tuji na daji, to waɗannan zawai adalin an ba su izini su ce ka tai ka yanke kaza, shine madadin wato wannan abin da ka kashe na daji, kai ɗan tatsi ne, kuma Allah ya ce ya yarda da haka. Ita ma tilawa gashi har ma mu yanke hukunci wannan abin da kai kashe na daji. Mun yi nazari mun ga kaza za ka tai ka yi hadaya da shi. Allah ne ya ba wato za adilin izini, ko ka yarda ɗan tatsi ne ko baka yarda ba, kuma ba tilawa ba ce za su yi, hukunci ne za su yi. Yanzu ka gane kai ɗan tatsi ne, kaga ba malamai ba, hamma mutane adalai cikin musulmi suna da izinin su yi magana cikin addini. Kaga hadaya addini ne, aikin haji ne, kai suna da ma izinin yanke hukunci, in ji Allah, yahkumu bih. Laka karku abin nan ƙauyantar mu da addini, ku lalata mana addini, ɗan tatsi ne. Kuna ƙarya, kuna cewa wai annabi ma bai isa yi magana ba, haramun ne, wato malamai ba su da izinin su yi magana, haramun ne. To gashi har ma waɗanda in kai adali ne ko ma ba malam, kai kanka ɗan tatsi ne, kana cikin adalai, za ka iya hukunci kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari. Mun gane wannan? To, da haka ita ma tilawar ce a gulguje. Wannan bayanai da duka muke yi, me dalilin su? Abu na farko, muna wannan nasihohi ne domin neman yarda Allah, domin Allah ya biya mu.
Domin neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsarkake niyyar mu, Allah ka ba mu lada. Allah ka sa zama dalilin shigar mu aljanna, da mu da masu saurare da duk wanda ya amfani da shi. Abu na biyu shine kuma wato abin nan ne ba da haƙƙi na musulunci da musulmai. Idan shi ilimin musulunci idan ka sani baka gayi ba, baka karantar ba, to musulmi na bin ka haƙƙi, Islam na bin ka haƙƙi, Allah na bin ka haƙƙi, manzon Allah na bin ka haƙƙi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, dan mai rabon shari'a ya shirya, shari'a tana hannun Allah, da haka muke wannan bayanin. Abu na huɗu, don wanda Allah bai kaddare shi da shari'a bai zama mashi yankan hujja, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Yan wa masu albarka, sai abu na gaba, takan iya yiwuwa wato mu iya yin muƙabala da wasu 'yan tatsini, takan iya yiwuwa mu ƙi muƙabala da kowane irin ɗan tatsini. Kun san dalili? Wannan karatun ya karantu, ya karantu. Ba son zuciya aka yi ciki ba, ayoyi ne aka kawo, kuma kowace aya sai abin da take karantarwa ne aka karanto, haka abin yake. Tatsinanci kafirci ne, jahilci ne, bata ne, yi ma Allah ƙarya ne, yi ma Alƙur'ani ƙarya ne. To da haka nan ba ni shakka haka abin yake. Cikin Alƙur'ani ba ya cin karo da junan shi. Ayoyin da muka karanto da bayanan da muka karanto ba ka samun kishiyarsu cikin Alƙur'ani. To tunda ba ka samun kishiyarsu, idan wani zai zo da kishiyarsu ƙarya yake, ƙaranci ya zama lagawa yake. Idan ba ya wuce lagau a ilmance ke, domin son zuciya ke, kafirci yake, yana ƙaryata Alƙur'ani ne, kuma yana ya ƙaryata ɗaya wajen Alƙur'ani, ya yi ma Alƙur'ani ƙarya ɗaya waje. To idan tun da haka ne, na tabbata haka ne, haƙƙin da ya wajaba a kaina na ba da, na karantar da gaskiyar lamari haka yake, kuma kishiyar wannan ƙarya ne, yana iya zama kafirci. To ba sai na tahi na yi muƙabala da waɗanda za su zo da kishiyar wannan ba, na san ƙarya suke yi. Haka in na ga dama in tattauna da su, wanda na gane ba sun zuciya ba ne, ba da gangan ba ne, suna da buƙatar bayani. Amma idan na ga dama in ce ku tai ku saurari wannan bayanin da na ya isa, kishiyarsu ko kafirci ko lagau ko son zuciya. To duka ina da ayoyi. Allah subhanahu wata'ala ke cewa wato abin nan, khudhul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Khudhul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kai riko da afwa, kai umurni da kyaukyawan ayyuka sanannu, ka kau da kai daga jahilai. Duk wanda zai zo da sabanin wannan karatun jahili ne. Abu na gaba, Allah subhanahu wato kenan ina iya mi wato in kau da kai daga jahilin da ya saba ma Alkur'ani. Ayoyi ne ma karanto, ba hadisai ba. Abinda haka yake a musulunci, a duniyar ilimi, a duniyar manyan malamai, a duniyar ilimi haka abin yake. Me nake nufi? Abu na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa idza sami'tum ayatullahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Idan kuka ji wato ayoyin Allah, ɗan tatsi ne suna kafirta da su, suna fasarta su irin fasara ta sai wanda ya kafirta ke iya fasarta Alƙur'ani haka nan, suna izgili da Alƙur'ani, kar ku tsaya tare da su har sai sun bari sun koma ga maganar da ba wannan ba. Innakum idan mithluhum. Idan kuka ci gaba da zama da su ana ma Alƙur'ani izgili da kafirta da Alƙur'ani, ana cewa Ka'aba gunki ce, wai abin nan sallah dokoki ne, Annabi Musa ba ya da sanda, Annabi Isa ashe ma yana da uba, Annabi Jibrilu ma babu shi, babu mala'iku, babu aljannu, Da sauran ire-irensu, wanda kowane ɗaya daga cikin nan kafirci ne mai zaman kanshi. Yukfaru biha, idan kuka samu ‘'yan Tatsine suna kafirta da Allah, da suna kafirci da ayoyin Allah, suna izgili da Alƙur'ani, kar ku zanna tare da su. Idan ban yi maƙabala ɗan Tatsine ba, ina da hujja, aya ta hana. Sannan abu na biyu, a tsarin duniyar ilimi, wanda duk ya saba ma ijma'i ba a cewa ya kawo hujja, ana cewa ne musulunta kawai. To ni ba zan sako hanyar ilimi ba ta duniyar ilimi wadda musulmai suka sani in bi tsarin 'yan Tatsine. Daka ba irina ba ne ba 'yan Tatsine ke wahaldawa a yi ta jayayya, ba irina ba ne. Da ka zo da aƙidar ka ta Tatsine, wadda ta saba ma ijma'in musulmi, ta saba ma ijma'in malamai, mun karanto ijma'i a baya, zan ce ma ne ka musulunta kawai. Ba za ka ɓata min lokaci ba ka ce wai kana da aya da za ka kawo. Aya ta saba ma ijma'in musulmi? Wanda ya sa ijma'in musulmi kafiri ne kawai, ci ake yi musulunta. Kun ji wannan? Da haka ba za mu saki ƙa'ida ba. Tun farko abin da ya sa Tatsine da sauran ire-irensu suka yaɗu a duniya, malamai suka saki ƙa'idar ilimi wadda ita ce ake bi, suka ba da dama aka ci gaba da yin jayayya bisa inda ba a yin jayayya a musulunci. Shi ba 'yan Tatsine da duk sauran ire-irensu suka yaɗa ɓata a cikin musulmi. To ni ba zan saki ƙa'idar ilimi ba ta duniya in zo in bi ƙa'idar ka kai ɗan Tatsine. Kai ne za ka sako taka ƙa'idar ta cewa kana iya yin saɓani bisan komi, ka baro ta ka dawo bisan ƙa'idan musulmai ta cewa ba komi ake saɓani a cikin shi ba sai abin da malaman duniya suka yi saɓani. Shi ma ba ka da ikon kawo taka sabuwar magana, sai dai wannan maganganun da malaman duniya suka kawo suka yi saɓani, ko ka ɗauki wannan ko ka ɗauki wannan, ba ka da izinin zowa da taka ta kanka ta uku. Sai dai ka diba hujjojin da waɗanga suka kawo da hujjojin da waɗannan suka kawo, inda ka ga ya fi ƙarfin hujja sai ka yi aiki da shi, ba zuwa za ka yi da taka magana ba sabuwa, wadda idan muka diba cikin a'imma na musulmai ba wanda ya taɓa hidin haka, kai ka ƙirƙiro ƙaryarka, ba a yin wannan. To rake wa masu albarka, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa idza sami'u lagaw a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'maluna a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Duka ina da dama idan ɗan Tatsine zo da jahilcin shi in ce mashi salamun alaikum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, wato la nabtagil jahilin. Na kamu ba mu fafatawa da jahilai. Hujjojin da muka kawo da ayoyin Alƙur'ani sun isa, ka tai ka saurara, in sun yi maka ka yi aiki, in ba su yi maka ba, wato ka tai ka yi bi jahilcin kamu ba mu fafatawa da jahilai. Aƙalla masu yin lagau waɗanda ba su zo da sabon fasara ta Alƙur'ani ba suka kafirta. Da haka abu na gaba Allah ke cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Duka wannan ayoyi ne da za mu iya aiki da su. Allah ya sa mu cikin ibadur Rahman, wanda idan jahilai suka cizge su da magana marasa ma'ana za ce a zanna lahiya. Amma muna wannan bayanin ne sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Saboda neman mu tsira daga la'ana, kar mu zama daga cikin tsinannu. Wato shine dalilin mu na biyar. Allah yake cewa waɗanda duk wato suka san wato abin da Allah ya sabkar na hujjoji iri-iri na, ina da ilimi cikakke, ba alfahari ba ne bisan Kala Kato da Tatsine, amma sai na ɓoye, ban karantar da mutane, ban ce musu laihi ba ne, ban ce musu ɓata ba ne, ban karantar da su ba, to na ci amana su, na ɓoye ilimi, zan zama cikin awon da za su tsine ma ranar kiyama. Ci ashe Ɗahir Yahaya katan hanyar nan da muke bi haramun ce, ba daidai ba ne, jahilci ne kake gaya mana.
To da haka dan in tsira da kasu tsine mani, in zama cikin tsinannu, shi yasa nake wannan karatun. Da haka wani masu albarka, wato karatunmu na gaba za mu karanto wasu abubuwa na ijima'i inda malamai suka yi ijima'i, kafin mu karanto aƙidun 'yan ƙalaƙato wajen 70 insha Allah.